Jama'a, yau so nake in baku labarin wani, mu kira shi Umar. Ya tashi a cikin lungunan Kano, inda a maimakon a ringa jin kiran sallah da karatun Kur'ani, a asiri a ringa jin karin kwalabe, mutane suna faɗa, hayaniya ta 'yan daba, sannan kuma babban abin takaicin shine yana shaye-shaye tun yana shekaru ɗan 15. Saboda haka makaranta mata gagare shi, mahaifinsa ya iya bakin ƙoƙarinsa har Allah ya ɗauki ransa. Umar bai daina shaye-shaye ba. Kuma da irin abin da ya gada shi ma dai ya zo ya sai da shi, yana tunanin cewa watakila zai iya samun wata mafita. Wata rana sun shiga BUK, zai je ya sai da irin abubuwan nasu a ciki. A nan ne sai ya haɗu da wasu ɗalibai sun zo za su ci abinci. Duk sun saka irin lab coat ɗin nan, kamar riguna likitoci na asibiti. A nan wajen sai hira ta kaure da guda ɗaya. Sai ji wannan ai wani ɗan kusa da unguwarsa ne, kuma yanzu yana shekara na 2 a koyon likita. Amma kuma gashi nan shi a natse, jikinsa fes-fes, kuma ya san me yake yi a rayuwarsa, ya san inda ya dosa. Kawai a lokacin sai ya fara tunani, ce to shi a haka zai ƙare, shi a haka zai dawwame, ina ne mafita ga rayuwar shi? Shi wannan yanzu nan da 'yan shekaru zai zama likita, yana da wani abin da yake yi, shi kuma na nan a waje ɗaya. To ni ban sani ba, kowa da irin abin da yake canza shi, shi kuma wannan Allah abin da ya sa canza shi kenan lokaci ɗaya. Kawai sai ya ƙoƙari ya koma ya gama sakandare. Daga nan shi kenan kawai ya mai da hankali ya ci gaba da karatu, ya ci gaba da karatu. Ƙarshen ta dai ga hoton Umar nan, kun gan shi nan, ba kawai likita ya zama, ya zama ɗaya daga cikin ƙwararrun likitoci a Kano, kuma yanzu haka har haihuwa yana karɓa. Saboda haka idan Allah ya jarrabe ka da wannan matsala, ko ya jarrabu na wani na kusa da kai, ko kuma waɗannan da suke bin 'yan siyasa, duk abin da ka gani da ƙarshe, kuma komai zai iya samun maslaha, kowa zai iya samun shiryuwa. Saboda haka kakka miƙa wuya, kuma kakka bari abin da ya faru a baya wanda ya lalata ka kai tunanin cewa dole kuma ka ci gaba da shi har ƙarshen rayuwarka. Za ka iya canzawa, kamar yanzu Umar gashi na har ya kai mahaifiyar shi Maka, ya sai mata gida, kuma duk daga cikin alherin da yake samu, ba kawai a harkar likita ba, da kuma kasuwanci da ya fara.
Cibiyar Kashaful Kashafush shine cibiya na farko a duk faɗin duniya wanda yake da magani ɗaya tilo wanda zai yi maka aiki nan take. Kashaful Kashafush zai kashe maka HIV, hawan jini, rashin haihuwa, ciniki, nasara a zaɓe, faɗuwar farashin dala, ƙarin followers, ɓacewar 'yan hizba, farfaɗuwa bayan mutuwa da tumbaɗin jarirai. Wannan maganin ko maƙocinka ne ya sha shi, to kai ma zai maka aiki. Kuma za ku yi hanzarin siya wannan maganin saboda wannan katuwar babbar rigar mai tsada na saka da yadda nake magana kamar na fi kowa ilimi. Tsabar aikin wannan maganin ana siyan shi daga ƙasashe kamar Afghanistan, Ukraine, Akuyastan da ma aljanu. Duk wanda yake so ya kira wannan lambar.
Basu wuta, a basu wuta wuta, ɗan Bello na gudu.